Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin labaran mako na Fa'ida ta Kowa. To a cikin labaran makon za ku ji cewa Najeriya na ci gaba da faɗawa cikin matsalar cin hanci da rashawa a cewar ƙungiyar Transparency International, daidai lokacin da wa'adin gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ke gab da ƙarewa. Sai dai masana na cewa gwamnatin ta gaza alƙawarin da ta ɗaukar wa 'yan Najeriya. Za ku ji cewa wata sabuwa ta kunno kai na ƙarancin kuɗaɗe a hannun mutane daidai lokacin da ake ci gaba da murza gashin baki tsakanin 'yan majalisar wakilai da na dattawa a Najeriya da ɓangaren zartarwa. Sannan kuma za ku ji cewa rahotanni da ke fitowa daga ƙasar Burtaniya na nuni da cewa ana can ana gudanar da shari'ar tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya. Muna tafe da ƙarin bayani. Waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafe cikin shirin labaran namu na mako. Binciken ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Transparency International ya yi nuni da cewa Najeriya ta sake faɗowa ƙasa a jerin ƙasashen da ke fama da matsalar cin hanci da rashawa, a cewar rahoton ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Transparency International. Rahoton da ƙungiyar ta wallafa a jiya Talata na nuni da cewa Najeriya ta samu maki 24 cikin 100 a shekarar 2022, ta sake saukowa daga matsayi na 150, inda ta koma matsayi na 154 cikin ƙasashe 180 a rahoton baya-bayan nan. Sai dai wani abu da masharhanta ke nuni da cewa shi ne yadda gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta saki wasu tsoffin gwamnonin jihohin Taraba da Filato bayan kotun ta same su da laifin cin hanci da rashawa tare da hukunta su, inda masana ke cewa gwamnatin Shugaba Buhari ba da gaske take ba wajen yaƙi da matsalar cin hanci. Dr. Muttaka Yusha'u darakta ne a sashen bincike da adana bayanai a ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC, inda muka soma da tambayarsa mene ne ya hana kawo ƙarshen matsalar a Najeriya duk kuwa da iƙirarin da gwamnatoci ke yi.
Ta haka ne kaɗai za ka iya wato ya da cin hanci da rashawa. Amma idan ya zama ɗan adam wai mai mulki ne kaɗai da ra'ayinsa kaɗai zai kawo wannan, za a samu tasgado. To nan institutions ɗin su ne in suka zama suna da ƙarfi, ba tsoro a tare da su, sannan kuma duk aikin da za su yi za a bar su su yi ba tare da an sa musu baki ba. To wannan zai taimaka wajen an cimma gashi, wato an samu biyan buƙata wajen wato kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a Najeriya. Amma in dai waɗannan wato hukumomi da aka ba alhakin da za su yi wannan ayyukan, wato ana sa musu baki ko kuma ana samun tasirin wasu akan ayyukan su, to gaskiya za a samu matsala.
Dakta, la'akari da cewar cin hanci wani abu ne da yake a gwamnatance da kuma fannoni da ba na gwamnati ba. Gazawa ce a ɗaiɗaikun mutane ko kuma a al'ummar ƙasar baki ɗaya ko kuma a gazawar gwamnati?
Duka. Na farko kaga shi harka ta cin rashawa za ta faro ne daga ɗaiɗaikunmu kuma wato yadda muke rayuwar ta aiki da ta rayuwa gaba ɗaya. Gwamnati ita kaɗai ba za ta iya wato kawar da shi ba, dole mu ma a ayyukanmu, a ɗaiɗaikunmu, a wajen aikinmu, dole ɗan adam shi ma ɗan ƙasa ya ba da nasa wato gudunmawar. Ma'aikacin gwamnati ne, ma'aikaci ne na hukumomi masu zaman kansu, to dole shi ma ɗan adam sai ya ba da wannan, ya taka wannan rawa, sannan shi ma gwamnati za ta yi nata tasirin.
Dakta, la'akari da cewar cin hanci da rashawa na tasiri wajen daƙile yunkurin ƙasashe na samar da abubuwan da suka dace da ma ci gaba. Shin a binciken ku me kuka gano cin hanci ya yi tasiri a cikin shekarun nan da ake ta waƙar ko kuma yekuwar yaƙi da shi?
Gashi nan ai kana gani a kamar yanzu misali zaka ga rashin samun ingantacciyar lafiya a asibitocinmu, rashin samun ingantaccen ilimi, tsaro. Ana fitar da wannan kuɗin a duk shekara. Domin sa ba sa tasiri akan rayuwar ɗan adam. Kaga kenan akwai matsala akan wato yanda ake fitar da kuɗi domin a yi wa 'yan ƙasa aiki. Amma wannan kuɗin a ƙarshen shekara ko sai ka nan ba tasirantu wajen inganta lafiya ba da ilimi da tsaro da sauran ayyuka na more rayuwa.
Wannan su ne suke tasiri.
Dakta, so tari idan irin wannan alƙaluma suka fito daga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su Transparency International, zaka ji hukumomi da ma gwamnati a karan kanta takan musa ko ta ce ta amince ko bata gamsu da ƙididdigar da aka amfani da ma'aunin ba. A matsayin ku na masana, yaya wannan ma'auni yake, kuma shin ya kamata a yadda da alƙaluman da ke fitowa daga irin wannan ma'auni?
Eh to, ai ka san shi duk wanda yake da wani ma'auni da ya auna abu ya ce gashi, kai amfani da yaya ya wannan binciken nasa, sai ka ga hanyoyin da ya bi, sai ka faɗi wannan hanyoyin. To ta haka ne za ga ka yadda da wannan hanyoyin da ya bi ko bai bi ba. Kamar dai yanda ka sani, shi wanzami baya son jarfa. So haka ne duk wani bincike, dama shi bincike yana da wannan. In aka yi bincike akan ka, kana da wato naka tunanin na cewa baka yadda da kaza ba, amma to wannan shi wannan binciken ba wai kawai haka aka zauna aka faɗi shi ba. Yawancin irin wannan bincike na ƙungiyoyi masu zaman kansu ko masu sa ido akan harkar ci gaba da kuma wato yi wa ƙasa ta'anniti suna da instrument da suka yi amfani da. To sai a duba wannan instrument din. To ne sai ka ce baka yadda da kaza, baka yadda da instrument kaza ba na wanda suka yi amfani da shi suka yi da wannan bincike nasu.
Shi ma Comrade Kabiru Dakata guda ne cikin shugabannin ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya, kuma shi ke jagorantar ƙungiyar da rajin tabbatar da adalci da shugabanci na gari a Najeriya, kuma ga abin da yake shaida mana.
To, na farko dai ya kamata mutane su sani su Transparency International, shi wannan alkalima da suke fitarwa akan fahimta ne na al'umma, ana kiran shi Corruption Perception Index, ma'ana ta al'umma akan yadda cin hanci da rashawa ko kuma yadda ake yakar cin hanci da rashawa. Saboda haka idan ka duba za ka ga fahimtar 'yan Najeriya akan yadda cin hanci da rashawa ya yi katutu ko kuma akan yadda gwamnati take yakar cin hanci da rashawa, gaskiya idan ka duba za ka ga abu ne wanda zai kasance abu mai wahala ɗan Najeriya ya kasance yana da wani kyakkyawan zato ga gwamnatin Najeriya akan yadda za a yaƙi cin hanci. Saboda ko ba komai a yanzu magana ta cin hanci da rashawa kowa ya riga ya sani, duk da tana ɗaya daga cikin abubuwan da wannan gwamnati ta yi alkawarin yaƙa, amma zuwa yanzu ta kasance cewa a cin hanci da rashawan nan hatta shi shugaban ƙasa da yake maganar yaƙin shi, akan gaya musu cewa ka fara yaƙar shi daga nan cikin villa inda kake kwana, domin wayanda suka fi kowa cin hanci da rashawa tare kake da su, tare kuke aiki da su, tare kuke a cin abinci da su. Domin me? Ka riga ka sani akwai ɗimbin mutane wanda suna da kusanci da shugaban ƙasa, wanda yanzu idan aka ce su zo su yi bayanin yadda suka mallaki dukiyarsu, abu ne wanda hankali ba zai ɗauka ba. A sani akwai mutanen da a baya an sani ana maganan cewa recharge card na waya yarwa, amma yanzu magana ake ta billionaires ne. A cikin shekara 8 wani aiki suka yi suka samu irin waɗannan kuɗaɗe? Sannan akwai waɗanda suke manya ne a cikin gwamnati, an riga an san cewa suna azurta kansu ta ƙazamar hanya. Uwa uba, ƙarshen lalacewar harkar yaƙi da cin hanci da rashawa shine ta kai ga an kama mutum, an yanke mashi hukunci, an kai shi gidan yari domin ya tabbatar ya yi wannan zaman kaso da aka yanke mishi, amma saboda dalilai na siyasa a wannan gwamnati a ce an ba wa mutumin nan sassauci, wanda ka sani akwai tsofaffin gwamnoni da suka tsinci a kansu a irin wannan mataki.
Kamar gabanin ka je ga wannan batu, kwanan a shekarar bara da dai hukumar ƙididdiga ta Najeriya wata NBS ta fidda alƙaluma kan al'ummar da ke fama da talauci ta fuskoki daban-daban. Shin menene alakar wannan cin hanci da rashawa da ke ƙara katutu a Najeriya da kuma wancan alƙaluma na talauci?
To, cin hanci da rashawa da talauci suna tafiya ne a same direction. Idan ana samun cin hanci da rashawa yana yin yawa, so talauci zai yawa a ƙasa. Domin me? Ai shi musamman cin hanci da ya kasance ana yin shi a mataki na gwamnati, a mafi akasari a turanci ana kiran shi grand corruption. Ba magana ake ta petty corruption ba, wanda normally abu ne wanda a license ina ya yi expire, na je office din license za a yi renewing mini, na dan ba wa jami'in da zai license din dan abin na goro, idan za a yi a ₦10,000 ya ce sai na bashi 15,000. Wannan petty corruption ake kiran shi. Grand corruption shine wanda yake haifar da wannan talaucin da kake magana, domin shine yanzu za a zo a ce an ware ₦10 biliyan za a gina makarantu ko za a gina tituna ko za a gina asibitoci.
Waɗanda wannan ilimi da lafiya suna ɗaya daga cikin abubuwan ke inganta rayuwar ɗan adam, sai a yaƙi wannan talaucin da kake magana. To sai ya kasance waɗannan kuɗaɗe da aka ce an ware za a yi irin wannan ayyuka, kawai wasu mutane sun yi kashe mu raba. Gashi dai abin a takarda, musamman irin ayyukan nan da ya shafi ayyukan mazaɓu yanzu da 'yan majalisu suke. Gashi a takarda za a ce an ware maƙudan kuɗaɗe irin waɗannan ayyuka, amma a zahirance ba ayyukan za a yi ba. Kawai wasu mutane za su haɗa baki da 'yan kwangilan, sai a ciro kuɗaɗen, sai a dawo da irin wanda ya kamata a ce sun sa ido akan waɗannan ayyuka. To kaga a zahirance an riga an cire kuɗin, amma dai a yadda ya kamata ba je an yi aikin ba da zai taimaka wa mutane su magance waɗannan matsalolin. Saboda haka sai ya kasance nan a gwamnati ana ƙarya, an ce an cire kuɗi biliyoyi, za a yi aikin makarantu, za a yi aikin lafiya, za a yi aikin samarwa mutane ayyukan yi da inganta rayuwarsu, amma ba haka bane. Saboda haka dole za a yi ta ganin talauci na ƙara yiwa a lokacin da cin hancin yake ƙara samuwa.
Bari mu dawo kan ziyarar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ya kawo jihar Kano, inda rahotanni suka nuna cewa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da rukunin gidajen Family Homes Estate a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, yayin ziyarar aikin da ya kai jihar domin buɗe manyan ayyuka da gwamnatin tarayya da ta jiha suka samar. Gidajen da aka gina a unguwar Darmanawa da ke jihar Kanon Dabo an samar da su ne da taimakon gwamnatin tarayya haɗi da 'yan kasuwa. Malam Suleiman Barau shi ne shugaban rukunin kamfanin da suka samar da gidajen na Family Home Estate, ga ƙarin bayaninsa.
Muna godiya ga Allah da ya kama wannan rana da Allah ya kawo shugaban kasa ya zo nan Darmanawa ya yi kwamishinin gidajen Family Homes Fund guda kamar 500 a wannan birnin Kano. Kaya ga gidajen, kyawawan gidaje da muka gina. Na waɗannan gidajen da muka gina ba a nan jihar ba ne, muna jihohi kamar 12. Muna waɗannan gine-gine a jihohi kamar 12 wanda ke waɗansu sun fi ma wannan girma a gaskiya. Alhamdulillahi, shugaban kasa Allah ya bashi ikon ya zo ya gani. Muna godiya a gare shi, muna godiya a minista da kuma gwamnan jiha da ban kara ba.
To menene manufar samar da su waɗannan gidaje?
Gidaje masu sauƙin kuɗi. A nan akwai gidan miliyan 4, akwai gidan miliyan 6, akwai gidan miliyan 8. Muna mu kasan a kasan ana neman kamar gidaje kamar da aka ce ana neman a gina gidaje kamar sama da miliyan 17. To shi yasa aka kafa mu kamfanin mu. To mu irin waɗannan gidaje muke masu sauƙi wanda za mu taimaka ma ma'aikata da masu ƙarfi da marasa ƙarfi da kuma wanda suka yi ritaya da 'yan kasuwa, ba wai sai ma'aikata ba. Su samu gida masu sauƙi wanda za su siya, hanyoyi masu kyau, akwai ruwa, akwai wuta. Abin da yasa kenan aka kafa mu.
To kayi maganar gidajen ma su samar da ayyukan yi, to wace fuska hakan zai taimaka wa matasan da suka ambata a cikin harshen Turanci?
Saboda duk gidan da za a gina ana neman lebura, ana neman magini, ana neman mai aikin ruwa, ana mai aikin famfo kenan, ana neman mai aikin wuta. Kowane gida akalla a ƙasar sai an ɗauki kamar mutane 15 ko 20 kowane gida. To ka gina gidajen da muka gina a nan kamar 500, ka gane ko ba kowane gida ne za a samu waɗansu ba, amma za ka ga cewa an ɗauki ma'aikata da yawa. Saboda haka an ba mu nauyin mu creating ma'aikata kamar miliyan 1.5. Mun creating aiki na ma'aikata irin wanda na faɗa kamar 82,000 a halin yanzu. Saboda muna gini dole ne a ɗauki ma'aikata. Mutanen Kano su godiya ga shugaban ƙasa. Wannan jihar yana ɗaya daga cikin da muka yanzu mun yi kamar gidaje 1000 kenan.
A Kano.
A Kano. Kawai wannan ɗari, wannan sama da 500, wancan ma sama da 500. Kuma wannan mun yi ne da goyon bayan musamman wanda muke yi yanzu, wanda ba kare ba, ba wanda aka yi commission ba, da goyon bayan shi gwamna, saboda shi ya zo ya ce mu zo mu gina. Muna zaune aka ɗauko, ba ta je ta kawo yan uwa ko waɗansu mutane wanda ke a'a, ta samu competent people duka. Muna competent, daga tsohon lauya sai tsohon architect sai tsohon quantity surveyor, kuma ma'aikacin banki ne. To aka zo aka haɗa mu kuma muka da muka ga ta haka, muka tabbatar da cewa duk ma'aikatan da muka ɗauka kuma mun ɗauki ma'aikata ne wanda za su yi aiki. Sannan ta taimake mu da kuɗi daga wajen gwamnati, sannan ta ba mu goyon baya mu je mu nemo kuɗi, ko muka je muka goyo kuɗi, muka nemo kuɗi. Saboda gaskiya duk ƙarfin abun, saboda duk wannan gaskiya goyon bayan ta, duk wannan abun da muka yi, ta Hajiya Zainab Shamsuna ita ce gaskiya, ita ce jigon ƙarfin da muka yi abin da muka yi, kuma muna godiya a gare ta.
Yanzu kuma bari mu komo kan batun ƙarancin kuɗi a Najeriya, inda rahotanni ke nuni da cewa har yanzu tsugunne ba ta ƙare ba kan wahalar da al'ummar Najeriya ke sha bayan matakin da sauya fasalin kuɗin ƙasar da kuma samar da sabbin kuɗaɗe. Bincike ya nuna cewa al'umma na fuskantar ƙarancin kuɗaɗe a hannunsu bayan da suka miƙa kuɗaɗensu ga bankuna, 'yan kasuwa gabanin wa'adin da aka Ƙayyade kafin ƙarin kwanaki 10 da aka yi. Cincirindon al'umma ne ke zuwa wuraren cire kuɗaɗe, musamman ta na'urar POS. Amma al'umma sun ce ba sa samun kuɗin, inda suka ƙara da cewa suna fuskantar matsala da na'urar POS ɗin, wanda hakan ke jefa su cikin damuwa. Wakilinmu Rabi'u Ahmad Ƙofar Mazugal ya ziyarci wasu cibiyoyin cirar kuɗin na na'urar POS, ga kuma abin da wasu suka shaida masa.
Gaskiya abin da yake faruwa, ƙarin nan amma kuma ya zama wata bashi da amfani ma, saboda kuɗaɗe duk suna banki. Abin da yake faruwa yanzu, kana neman 5,000 ma ba za ka samu ba a kasuwa ko ina ne, wahala take komai ya kasuwa ma ta tsaya saboda rashin wannan. Tun shekarun jiya kimanin kwana 3 kenan taransa ba yanzu bai dawo kuma can bai je shi ba. Shine abin da yake faruwa yanzu a haka. Minti 2 ta yawa, ana minti 2 an jima ne a yi minti 3 ta shiga, amma yanzu gashi ne kimanin kwana 3 shiru kake ji. Abin da ya kaka wannan canjin kuɗin ne ya kawo wannan abun. Na farko da jama'a duk sun tattara kuɗin sun kai banki, kuma yanzu an ƙara kuma ba kashi ɗin, ba tsohon ba sabon. Abin da ke faruwa kenan. Ga nan kuma kasuwa duk gashi sai a hankula ba na gama ba.
Siyan wani abu an ci ba.
Eh, gaskiya dai ban gudu siyan wani abu ba, saboda akwai yan canjika a hannuna, amma makotana da yawa da dama suna tambaya ta za a samu kashi a wajena, sakamakon nima yawon da zan amfani da shi ne. Shine abin da ke faruwa yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina cikin bala'i, ina da account ban ci abinci ba. Naje dan mutum 100 na gani a wajen, amma da ka zo ko in ce ya ci to ni a gaskiya dai wannan dai na'ura ce ne har ga Allah, dan ko da ko ni dan ko dan waya ne, amma ko da za ku wanda ya sai waya ta ya kirawo kiran wallahi zuwa kiran ma yayi dai yana yi, ko dai kayan nasara ne yayan ko yanar gizo gizo ce ko network ne ko ake samun dama yana wannan abin dama yi.
Sunana Isiyaka Muhammad. Wannan abu dai da ya faru da mu, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya rufe mana da alkhairi, don wannan bala'i ne ya faru da mu. Sai dai mu ce Allah ya rufe asiri, kuma Allah ya kiyaye, Allah ya tsare gaba, Allah ya ba mu shugabanni na gaba. Eh, an gwada mun transfer din kafin ya shigo ya an samu kusan awa 2 ko 1 haka. Wanda ya yi siyayya a gurinka in sai dai ya tafi ko kuma ya ajiye kaya a gurinka sai lokacin da wannan transfer ta shigo tukunne ya zo ya anshi kashin shi. Abin da yake faruwa kenan kusan kwana 3 yau, ba mu san kuma abin da zai faru gobe ba, sai dai mu ce Allah ya rufa mana asiri.
Wasu mutane kenan a jihar Kano da suka koka kan rashin samun kuɗaɗe a hannunsu sakamakon matakin bankin CBN na janye tsoffin kuɗaɗen ƙasar da niyyar samar da sabbin da aka sauya fasali. To, da haka ne muka kawo ƙarshen rahotannin namu na mako. To sai dai tun da fari kun ji cewa Najeriya na ci gaba da faɗawa cikin matsalar cin hanci da rashawa a cewar ƙungiyar Transparency International, daidai lokacin da wa'adin gwamnatin Shugaba Buhari ke gab da ƙarewa. Sai dai masana na cewa gwamnatin ta gaza kan alƙawarinta, kun kuma ji hujjojin da suka bayyana. Kazalika kuma kun ji cewa wata sabuwa ta kunno kai kan ƙarancin kuɗaɗe a hannun mutane daidai lokacin da ake ci gaba da murza gashin baki tsakanin 'yan majalisar wakilai da na dattawa a Najeriya da ɓangaren zartarwa. A madadin Lami Sumayya Murtala, sai ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanto labaran mako na wannan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Fa'ida ta Kowa, fa'ida ta ku ce. Kada ku manta kuma danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.